To, ita da rayuwa ta Allah ce. Da rai da lafiya din na Allah ne. Kadan mutum
Yara misali.
'Yan TikTok da sauran others platforms.
Ok, duk 'yan TikTok yara. Na gani.
'Ya'yana ne da jikokina.
Halin da Malam Lawan ke ciki, inna lillahi. Duk masu yin TikTok a Arewa 'ya'ya da jikokina ne, cewar King Indara. Halin da Malam Lawal ke ciki, wannan wada fitaccen jarumi na Kannywood ɗin nan wanda aka fi saninsa da harkan barkwanci. A dai kwanakin baya an ga wasu bidiyoyi na rashin lafiyan bawan Allah, domin ko har su Aminu J Town da wasu mutane suka fito domin nema masa tallafi a gurin sauran 'yan Kannywood. Amma sai dai a halin da ake ciki har yanzu dai ciwon nashi ta ci ta cinyewa, sannan kuma babu wani abun da wasu daga Kannywood ɗin suka taɓuka na abun arziki. Wanda har wani bidiyo da muka kawo muku a kwanaki, kun ga yadda Aminu J Town ya yi cacar baki da Rashida Mai Sa'a kan rikicin rashin lafiyar Malam Lawal ɗin. To dai ga halin da Malam Lawal ɗin ke ciki da kuma irin bukatun da ake nema, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
To, ita da rayuwa ta Allah ce. Da rai da lafiya din na Allah ne. Kadan mutum bai da lafiya ko kuma aka daina ganin shi a wani wuri.
Haka muka saba, haka muka iya a cikin shirin Dandalin Taurari. Gashi mun shigo ɗakin ɗaukan shirin Dandalin Taurari, inda yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Malam Lawan Gajere. Malam Lawan, Me za ka ce wa jama'a?
Assalamu alaikum.
Dan na ga tun da farko yadda aka kawo ka wurin nan, na ga kamar akwai matsala. Da ko tafiya na gaba ka iya. Me za ka gaya wa jama'a, musamman 'yan fina-finan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan fina-finan Hausa, abin da zan magana a kansu. To, ita da rayuwa ta Allah ce. Da rai da lafiya din na Allah ne. Kadan mutum bai da lafiya ko kuma aka daina ganin shi a wani wuri, ya kamata a ce a bincike na yake. Shin lafiya ta taɓo shi ko rashin lafiya ta taɓo shi? Kadan mutum yana da hali, mara lafiya taimaka mashi aka kamata yi. Ba sai wani abu mara daɗi a ɗauki ka a prison ɗinka ka mutu ko kai wani abu. A'a, lalura ma za a iya ɗaukar ka a ce ana neman taimako na wani abu ko something wani abu.
Me ke damun ka ne zamanin nan?
Rashin lafiya ce take damuna wacce tsawon shekara 2.
Shekara 2.
Shekara 2. Har yanzu ba a san me ke faruwa a kaina ba. Amma Naziru Sarkin Waƙa ya ba da naira 70,000 in je in yi hoto, kuma na yi hoto. Yanzu ranar Talata mai zuwa zan je in kai likita, za a yi aiki, za a yi duk abin da ya kamata. Insha Allah.
Jama'a, Malam Lawan dai kun san jarumi ne.
To, assalamu alaikum jama'a. Za ku ga na buɗe wani sabon account ɗazu. An yi banning ɗin wannan account ɗin da kuka ina magana da sassafe. So already na sake buɗe wani ne, sai aka yi ƙoƙari da ƙyar dai muka samu wanda ya dawo. Kuma an rufe account ɗina, reporting ɗin account ɗin 'yan Gantali TT College suka yi. Musamman saboda bidiyon da na yi na cewa ba su taimaka wa Malam Lawan ba. Na ga wasu karnuka 'yan kwalta karuwai sun fito sun ta kafa hotuna suna zagi. To, ba matsala, ni duk wacce kika zage ni na fi ƙarfin ɗauko hoton ki in kafa. Ni iyakacin aka forwarding min abu aka ce wata ta zage ni, in ban gani ba ma, in naje na gani in yi blocking. Ban taɓa tsayawa na kalli bidiyon mutumin da ya zage ni ba wallahi. Ni block ne kawai, ko bad comment kamun blocking ɗin ka zan yi. Jama'a, ashe ba mu muka fara posting Malam Lawan muka ce muna nema mai taimako ba. Already an je Arewa 24 ma nema mai taimako na halin da yake ciki. Ba mu muka fara ba, mu ne dai aka raina mana wayo saboda mun yi lokacin da Shaba yayi hira da shi, me yasa ba ku fito kun zazzage sa ba? Okay, shi laifin da, okay, ni laifin da ne shine na faɗa wanda suka ki taimakon shi kuma suna da halin taimakon shi. To, zan ƙara maimaitawa. Dauda Kahutu Rarara, in ji Malam Lawan, ya ce 3,000 ya bashi ran da ya je office ɗin shi, kuma ya ce ba zai gan shi ba. Mai girma Ali Nuhu, so uku Malam Lawan na zuwa office ɗin shi, in ya zo ya ce gobe ya dawo, in ya zo gobe ya ce jibi ya dawo, ran da ya zo na uku ya ce ya fitan mai a office. Adam A Zango ya zo fim ɗin Asin da Asin, aka ɗauko Malam Lawan a hannu aka kawo mai, ya gan shi ya kuka, ya tausaya mai, ya bashi naira 20,000. Allah ya saka da alkhairi. Taimako bai yawa kuma bai kaɗan. Yawa ba lallai lokacin yana da daman yin abin da ya faka ba ne da zai yi. So mun gode. Hadiza Gabon ta kashe mai kuɗi sama da 60,000, ta fi kowa ƙoƙari a mata. Allah ya saka da alkhairi. A bidiyo na na baya na manta ban faɗa ba, na Buraska na ɗaya daga cikin mutumin da ya ɗauɗa waniyan Malam Lawan kafin abin ya tsamari. Allah ya saka maka da alkhairi. Tijjani Gandi yana mai aike gida. Abala na kira shi akan maganan da faɗa muka kare, har yana maganan zai iya sawa a ɗaure ni, amma ya ɗauka fim ake yi.
Yawwa, ka san dan daba a fim ba wai dan daba a fili bane. In dai dama kai dan daba a fim a fili ne, wanda suke fitowa a kwartaye duk kwartaye ne kenan. Wanda suke fitowa kawalai a fim da karuwai karuwai ne. Fim ne, ka gane fim daban, mu'amalar fili daban. Yawwa, mai Izzar So kuma na kira shi, ma ya ɗauka acting yake, ya ce za su taimaka, har yau bai taɓa bada ko sisi ba. Abdul Amart Mai Kwashewa, aikin fim ɗin Kamalan Lawan ya je ya faɗi, ka turo mai 10,000, ya tabbatar mana cewa 10,000 da aka turo shi ya san ba za ka bada 10,000 ba, wanda aka ba mu kuɗin ne ina ga shi ma yanke rabansa. To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, Malam Lawan bai da lafiya, mun faɗa. Duk ɗan fim ɗin da bai da lafiya in ya ce mu taimake shi, sai mun fito mun faɗa. Kuma da biyu zan dinga fitowa ina magana don a gane fim ba sana'a ba ce. Ɗan fim nawa suka mutu da ciwo? Nan wani ya fito iya rawan gala, aka ce me yasa, ya ce kun ƙi taimakon shi. Ku ƙara reporting wannan account ɗin shi ma a rufe, ban da case. Zan buɗe wani, mutane za su bi ni. Nan akwai bayan Allah nawa su SK guda nawa suka mun mutu? Ai suna da yawa ai. Allah ya ji kan duk wanda ya rasu. Ko kuma masu son sha'awan shiga wannan harka, ku je ku kama sana'ar da in ba ku da lafiya za a iya haɗa kai a taimake ku a wannan masana'antar. Shi gantali TT College ba a fita da kyakkyawan sakamako wallahi. Na ƙara gaya muku, duk wanda ya fasa report ɗin account ɗina, kana zagi na zan yi blocking ɗinka, ka daina ganin ɗan iska iri na. Jama'a, mu taimaki Malam Lawan saboda Allah da Annabi Muhammadu. An tara kuɗi sosai kuma ana kan tarawa, kuma Allah dan agama zan fito in gaya muku amount. Yanzu an bashi magani ne na kwana 15 yana sha, yana gama sha kuma za a fara mai aiki. Kafofin ne gaba ɗaya suka daina aiki, ko motsa su baya iya yi, gaba ɗaya ba sa aiki. So an ce matsalar tun daga kan bayan shi ne za a buɗe. Kamar ina ga wani kashi ne ko menene ya goce a bayan shi wanda yake amfani da kafar da wasu abubuwa, abin da suka ce kenan. Ni ba doctor bane dama, ba wani karatu ne ba, ba ma gane abin nake ba. Taimako kuma ni dama dan Allah nake, in dan zagin mutane da tuntun na daina. A taimaka ma Malam Lawan, kuma ya mun alƙawarin aka taimake shi ya daina wannan harkar. So ni dama damuwa na kenan in ta cire mutane daga cikin harkar. Allah ya sa mu dace.
A gidan rediyon Freedom aka yi min tambayar cewa kai mutum ne wanda ya shahara a kafar sada zumunta na Instagram da Facebook da Twitter, amma ya maganar TikTok? Na ce ni sarki ne, kuma duk inda aka san sarki, sarki mai iko ne. Amma maganar da na faɗa kamar ya kawo tsaiko da cece kuce. An da farko ban kira sunan kowa ba, kuma TikTok ɗin kanshi shine maganar tashi, ba mutane ba da suke yin TikTok. You understand? So abin da na faɗa kenan. So by the way, kuma abin ya zama yaro ne ni banda kasuwa, Instagram ya tashi. Ƙarya kake, ƙarya kike. Duk wanda yake TikTok, sai dai in yau ya fara riƙe waya, amma ya san Sarki Mai Daraja. Kuma alhamdulillah mun yi tashi.
Sarki Mai Daraja kamar waye?
Bana fim.
Sarki Mai Daraja.
Indara.
Okay.
Dodon marasa daraja kenan. Suna jin sunan gaban su yake faɗuwa because daraja ta sauka. Mun yi tashi a Instagram kuma mun cika da imani. In ka ce na tara followers, abokina, abokiya ta, ki je ki tara followers a TikTok ko a Instagram idan zai yiwu. Instagram ba wajen wasa ba ne. Waɗannan yaran na faɗa, zan ƙara maimaitawa.
Yara kamar su yara misali?
'Yan TikTok da sauran others platforms.
Ok, duk yan TikTok yara. Na gani.
‘Ya'yana ne da jikokina. ‘Ya'yana ne da jikokina.
Duk mai TikTok ɗanka ne da jikanka.
Jikokina, most of them.
Baka tunanin kalubalen da ya faru a baya Na'am.
An ce ban gama ba. An ce na tafi neman suna. Wani suna zan nema? Ni da aka sanni a inda ya dace a sani. Ina da followers 700 to wani abu a Instagram, ina da 100,000 da wani abu a Facebook. Ka kalle ni ka ce mun zan je in nemi suna, ina zan nemi suna abin me?
Wai suna ganin
Ni da bana yin TikTok ɗin, likes nawa nake da shi? 1 point wani abu miliyan nake da shi, kuma bana TikTok ɗin. Sunan ne kawai. Su gode wa Allah, ni basaraki ne a media. Inda a ce irin su ne, to dukkanin su ba su sha ruwa. Dan na fi su ƙwaƙwalwa, na fi su sanin me zan yi in tara mutane. Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Kuma ni ba zan mai da martani ba. Idan ka mai da martani a gurin ɗan cikin ka, ai ka ji kunya.
Saboda haka 'ya'yana ne da jikokina, ni ba zan iya wani zagin ka ko zagin ki ba. Amma dukkaninsu ina musu fatan alkhairi.
Idan na fuskance ka, duk wanda ke TikTok ɗan cikin ka ne.
Ah, da Hausa fa na gaya ma, 'ya'yana ne, kan si media na yi, kan si tashi na yi. Ba fa na waƙa, ba na comedy, ba na fim. Riga kawai zan sa fa na yi hoto. Allah ya ce a san sarki. Allah ya bani matasa. Allah ya bani mata. To me zai tsaya kuma in ce zan zo yanzu kai da ka fara?
Yanzu in na fuskance ka, baka neman sulhu da su.
To me aka yi musu?
To ai misali tunda na ga ana Mm.
Wanda ka kama sunan shi, Alhaji Isa fa nai. Idan ban isa ba, wallahi ba za su yi haka ba. Sun ce neman suna nake, in na posting ba a gani, TikTok ba kasuwa.
Kuma kamar a baya ka ce duk wanda yake TikTok yawanci duk yaran ka ne wanda suka dinga mai da martani, ka taimake su.
Wasu na sa su a profile ɗina ma. TikTok ɗin ne su ne ba su da kasuwa a can. Suka gudu gurin shiririta, ni na san shi tuntuni. Amma because ba fil ɗina ba ne, ban yi ba. Saboda kowane abu yana da.